Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar musulmin duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Ubangiji Allah ya tsare mu ya kare mu, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Matar Mamman, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Maryam Abdulaziz, wato Mai Ƙosai, ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Ranar da suka isa Azare, zo ku ga farin ciki wajen ahalin nasu, kowa murna yake yi da ganinsu, musamman ma Ahmad da ya haɗu da abokiyar ƙiriniyar tashi. Tun a ranar Ramlat ta zame jiki, ita da aminin nata Ahmad suka antaya tasu sabgar. Ko da sauran jama'ar suka ƙwalla ido suka ga bata nan, dariya kawai suka yi, musamman da suka ga har Ahmad baya nan, sun san sun tafi tasu sabgar ne. Kwanansu 3 a garin, ranar Ramlat sun fita da Ahmad kan hanyarsu, Ramlat ta jangwalo tsokanar da har sai da aka biyo su gida. Abin da ya faru shi ne, Ramlat suna tafe suna hirarsu kamar yadda suka saba yi, cike da shewa da annashuwa, kamar daga sama Ramlat ta hangi wani bawan Allah tafe da ɗan jakinsa ya yi ice a kai. Matsawa ta yi taf da mutumin, ta kalle shi kafin daga bisani ta kwashe da mahaukaciyar dariya sosai. Mutumin ya sha mur, fuskar nan babu alaman wasa, ya kaɗa kai ya ce, "Ke kuma malama, me kike yi wa dariya?" Ramlat ta kuma bushewa da dariya kafin daga bisani ta ce, "A ni ba abin da nake wa dariya, kawai dai wallahi malam tumbinka ne ya burge ni, da alama dai kullum tukunya ɗaya kake kwashewa a gidanku ko?" Jin abin da Ramlat ta ce ya sanya mutumin shan mur sosai, tamkar bai taɓa sanin mecece fara'a ba, ya ce, "A'a, buhun shinkafa nake haɗiyewa." Ramlat ta kuma bushewa da wata iriyar dariya. Kana ta ce, "Haba, ni kam na ga alama wallahi, yasin wannan tumbin ba iya buhu ɗaya ne ba. Cap Yaya Ahmad, don Allah wannan tumbin ba sai ya ci buhun hatsi 20 ba, ai ka ga hatta da makekiyar fuskar nan ma sai da ta nuna yanayin cinsa ko yaya?" Ta ƙarasa tana mai kallon Ahmad. Ahmad ya tuntsire da tasa dariya kafin ya ce, "Ai wallahi rabin raina wannan ya fi ƙarfin hatsi 20. Ba ki ga yadda tumbin ya kumbura ya yi suntum da shi ba ne, sai ka ce tukubar tsire?" Gaba ɗaya fuskar mutumin ta haye da wani irin ɓacin rai wanda bai misaltuwa, ji ya zuciyarsa na tafarfasa da jin irin kalaman da suke furta masa. A fusace ya kalle su kana ya ce, "Don ubanku, ai tumbin iyayenku ne a haka, shegu 'ya'yan matsiyata masu yawo tsirara." A kufule Ramlat ta ce, "Dakata malam, iskancinka da rashin arzikinka ya tsaya iya nan, wallahi banda sako iyaye, mu da muka maka abin arziki sai kuma tsiya ta biyo baya don an ce mai ƙaton tumbi, to ba gaskiya aka faɗa ba." Kafin mutumin ya yi magana, Ramlat ta danƙi ƙasa a hannunta ta watsa masa. Shi da jakin take suka rantama a guje suna faɗin, "An faɗa mai tumbin tukubar tsire." Ikon Allah ya kiyaye mutumin ta hanyar yin ƙasa da ido da ya yi, take ya shiga kwashewa su Ramlat albarka, sai da ya san yadda ya yi ya samo gidansu. Shi ne fa abin da ya kawo lamarin tsokanar gida. Sanda su Ammi suka ji abin da ya faru, gaba ɗaya hankalinsu ya tashi. Nan su Abi da Mamman suka shiga baiwa mutumin haƙuri da ban baki, wanda da ƙyar ya ce ya haƙura ya tafi. Ko da ya fita, Anty Rahama janyo Ramlat ta yi ta rufe ta da duka, wanda da ƙyar Saudat ta ƙwace ta. Shi ma sai da su Ammi suka yi ma Rahaman tsawa. Cikin fushi Ammi ta ce, "A kan me za ki rufe mini yarinya da duka? Ke ta yi wa laifi ko me? Da har za ki mata wannan ɗan banzan dukan?" Ran Kakalle ya ɓaci jin abin da Ammi ta yi.
Cikin fushi ta ce, "Yanzu don ta ladabtar miki da 'yar shine abin tada jijiyoyin wuya? Inda a ce mutumin ne ya damƙe ta a hannu fa, sai ki hango irin abin da zai mata. Haba yarinya ba faɗa ba kwaɓa." Ammi ta wuce ɗaki fur alamar ta ji haushi. Abi ya kalli Kakalle ya ce, "Don Allah Goggo ki yi haƙuri komai ya wuce. Ai ita ma yarinyar ba laifinta ba ne har da shi wannan ƙaton banzan." Ya ƙarasa yana mai nuna Ahmad. Ahmad ganin an nuno shi ya sanya shi wucewa ɗaki shi ma. Kakalle ta soma faɗa a kan lallai gobe su koma inda suka fito gudun jan wata rigimar. Jin haka ya sa kowa jin haushin Ramlat, musamman yadda su suke son zaman Azare suke kuma jin daɗin zamanta. Kamar yadda Kakalle ta ce kam haka aka yi. Washegari bayan la'asar suka tarkace komatsansu suka baro ƙauyen. Duk yadda Ahmad ya so biyo su Kakalle hana shi ta yi. Yana ji yana gani suka baro Azare. Ramlat kuwa har da kukan munafurcinta har sai da Mamman ya daka mata tsawa tukunna ta yi shiru. Dukkansu fushi suke da Ramlat in ka cire Mamman da shi ko ta kan sabgarta ma bai cika bi ba. Ammi kam sai wani faman shagwaɓa ta take yi tamkar jinjira. Ramlat ce ta fito da gudu hannunta ɗauke da kwalin cakulet, fuskarta duk ta jagwale da cakulet ɗin. Saudat ce ta biyo ta a guje tana faɗin, "Dalla malama ki tsaya, wallahi na kama ki sai na karya miki ƙafa."
Ramlat ta tsaya daidai ƙofar ɗakin Ammi, ta sanya yatsa ɗaya ta kwaso cakulet ɗin ta miƙa wa Saudat da nufin bata. Da sauri-sauri Saudat ta matso da ɗan gudu-gudunta da niyyar amsa. Ganin hakan ya sa Ramlat shigewa ɗakin Ammi da saurinta. Saudat na matsowa ta ji ta gwaram ta buge da ƙofar da Ramlat ta turo. Ihu Saudat ta saki tare da zubewa ƙasa tana rusa kuka. Jin ihunta ne ya sanya mutanen gidan fitowa, ciki har da Mamman da yake kwance yana bacci. Cikin tsawa ya ce, "Kin ga ki yi mana shiru ko na fasa miki baki. Uban me aka yi miki kike wa mutane kuka?" Cikin shashsheƙar kuka ta ce, "Ba Ramlat ba ce ta kwashe mini cakulet ɗina bayan ta shanye tata? Shi ne kuma ta gwara ni da garu na buge." Mamman ya ja tsaki kafin ya ce, "Shi ne kike mana ihu kamar mahaukaciya? Kin san halinta sarai ai, ba hankali gare ta ba kike biye mata." Yana gama faɗin haka ya haura sama abinsa. Anty Rahama kuwa ɗaga Saudat ta yi suka kama hanyar ɗakinta. Abi kuwa murmushi kawai ya yi yana mai faɗin, "Ke ma kin san ai sai da haƙuri da Ramlat, ki daina biye mata." Wani kallo Ammi ta jefe shi da shi, shiru ya yi yana mai murmushi ƙasa-ƙasa. Zuciyar Saudat kam sai tafasa take yi ganin yadda duk aka goyi bayan Ramlat, ita ba za a ba ta haƙuri ba ko a mata sannu. Ramlat kuwa tana shigewa ɗakin Ammi ta haye kan gadon Ammi ta hau kwamacalarta da cakulet ɗin da ke hannunta. Gaba ɗaya ta yamutsa zanin gadon da ke shimfiɗe kan gadon yayin da ya ji gwagwarmayar cakulet. Ammi ce ta turo ƙofar ganin aika-aikar da Ramlat ta mata, ta sanya ta turkewa a wajen kamar bishiyar da aka dasa. Salati ta shiga rattaɓawa gami da ƙarasawa inda Ramlat ɗin take. Hannu ta sanya ta fisgo ta zuwa ƙasa. Zuwa yanzu ita kanta fitinar Ramlat ta soma damunta. Cikin fushi da faɗa ta ce, "Wai ke yaushe za ki yi hankali ne? Ke ce daga wannan sai wannan." Abin da Ammi ta ce da ita hantsalawar da aka mata ƙasa ya sanya ta fashewa da kuka. Cikin kuka ta ce, "Haba Ammi, yanzu kawai don ina wasa na shine za ki jefo ni ƙasa? Menene laifina ne kuma?" Jin hakan daga bakin Ramlat ɗin ya sanya a ran Ammi kuma ɓaci. Cakulet ɗin da ta fisge daga hannunta ta yi wurgi da ita, sannan ta damƙo gashin kanta wanda daman babu ɗankwali a kan nata. Ihu ta saki kamar gyare. Cikin ƙaraji da fushi-fushi Ammi ta daka mata tsawa, "Rufe min baki mahaukaciyar banza, muddin kika kuma shigowa ɗakin nan ma sai na karairaya miki ƙafafuwa. Maza ki fice min a ɗaki." Ta masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing da like da comment da alamar ƙararrawa, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka wanda kuka fi sani da Hausawa One TV.
Mun gode.